الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. وبعد، أيها المسلمون، يا مسلم، إذا كنت تشعر بأنك قد قصرت في حق والديك وأنهما الآن بين يدي الله عز وجل، أو كنت ممن قام بواجب البر وحق الوالدين في حياتهما وتمنيت الاستمرار في برهما بعد موتهما، فلا تحزن ولا تيأس، فإن الله عز وجل جعل بر الوالدين مستمر بعدهما، وهذا من رحمته سبحانه وفضله علينا. وهناك خمسة أعمال إذا فعلتها فإن أجرها وثوابها يصل للوالدين في قبرهما، وتكون هذه الأعمال سببا في مغفرة ذنوبهما ورفعهما الدرجات. العمل الأول: الدعاء والاستغفار للوالدين، ويستحب الدعاء لهما بكل خير. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة، فيقول: يا ربي، أنى لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك. والاستغفار هو طلب العفو والمغفرة من الله عز وجل لهما، وهو أعلى وأغلى الأدعية، وهو دعاء الأنبياء لوالديهم. قال الله تعالى على لسان نوح عليه السلام: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. وقال تعالى على لسان إبراهيم عليه السلام: ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. العمل الثاني: الصدقة الجارية. الصدقة الجارية، فإخراج الصدقة عن الوالدين تنفعهما بعد موتهما، ويصل أجرها وثوابها إليهما بإجماع العلماء. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوصي، فهل يكفر عنه أن أتصدق عنه؟ قال: نعم. رواه مسلم. Wannan ce mu ta farko. A godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya a gare shi, ne mai mulki, kuma godiya ta tabbata gare shi, kuma shi ne mai iko akan komi. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira da aminci ala kan wannan shugabanmu Annabi Muhammad da alayen shi da sahabban shi. Bayan wannan, ya ku yan uwa musulmi, ya kai musulmi, idan kana jin kai ka takaita ga haƙƙin iyayenka lokacin kuna tare, yana yiwuwa ka takaita ba kai masu biyayya da ya dace ba. Amma a yanzu kuma suna gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, ma'ana suna kabarinsu. Ko kuma kai ka tsaya kana biyayya ga iyayenka yadda ya kamata, wato kana bayar da haƙƙi na walidai a cikin rayuwarsu, kana nan kana yi, kuma kana burin dogewa akan wannan irin aiki a wajen biyayya gare su bayan sun mutu. Saboda haka kada ka yi baƙin ciki, kada ka yanke ƙauna, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya biyayya ga iyaye mai dogewa bayan su, bayan ba su. Wannan rahama ce daga Allah da kuma falala ce wadda Allah ya yi mana. Ya a can kuma akwai ayyuka guda biyar wanda in ka aikata su, ladansu zai kai ga iyayenka a cikin kabarinsu, ya zama wannan ayyuka su zama sababi na a ma iyayenka gafara ta na zunubansu, kuma a ɗaga darajarsu a cikin aljanna.
Aiki na farko shine addu'a da istighfari ga iyaye. Ana son a yi addu'a ga iyaye ta kowane alheri. Iyayenka sun mutu ko suna aita masu addu'a ta alkhairi ko suna raye. An samu daga Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah mai girma ɗauka yana ɗaukaka darajar bawa na ƙwarai a cikin aljanna. Har shi bawa bayan an ɗaukaka darajar shi a cikin Allah ya ce, ya Ubangiji, ina na samu wannan daraja har aka ɗaga daraja ta a cikin aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda istighfarin ɗanka, ɗanka ya yi maka istighfari, don haka Allah ya ɗaukaka darajarka. Me istighfari? Shine neman afuwa da neman gafara a wurin Allah mai a wurin Allah ga iyaye. Ka nemi Allah ya masu gafara, Allah kuma ya ɗauka darajarsu. Wannan istighfari shine maɗaukaki, shine mafi tsada a wajen addu'a. A addu'a mai tsada mai girma ba irin istighfari. Don haka ita ce addu'a ta annabawa ga iyayensu. Allah ya faɗa a bisa harshen Nuhu alaihi salam, ya ce, Allah ka yi min gafara, Allah ka yi ma iyayena gafara, da duk wanda ya shigo gidana yana mai imani, wato muminai maza da mata, ya Allah. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ga a harshen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ka yi min gafara, Allah ka ma iyayena gafara da sauran muminai ranar tsayuwar hisabi. Aiki na biyu a cikin wayannan ayyuka guda biyar shine sadaka jariya, wato sadaka mai gudana. Ka fitar da sadaka akan iyaye ka bayar, tana masu amfani bayan sun mutu. Wannan ladan zai kai zuwa gare su. Da wannan ya tabbata ga dukkan ijma'il ulama. An samu daga Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, wani mutum ya zo, wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni babana ya mutu, gashi ya bar kuɗi, amma kuma bai yi wasiya ba. Shin za a kankare mishi zunuban shi? Wato za a yi sadaka da yi mishi sadaka da wayannan, yi mishi sadaka? Annabi ya ce, eh, ya halatta kai mashi. Wannan Muslim ne ya ruwaito wannan. Muna fatar Allah ya gafarta mana iyayenmu da suka gabata. Mu kula da irin wa'annan abubuwa. Mun kawo wannan ne saboda dai kan mu ƙara ƙarfi. Mun san dai kowa yana ma iyayen shi addu'a, kila ana yi imna insha Allah dai. To kuma ana yi ko ana yi da dan dama dama a ƙara ƙarfafawa, kai ma iyayenka addu'a dan kai ma in ka mutu kai ma a yi maka addu'ar. Kuma bayan wannan ma in kana musu addu'a zai zama sababi na kai kanka Allah ya ma gafara, kuma Allah ya ɗaukaka darajarka, kuma Allah ya arzuta ka akan wannan addu'a da kake ma iyayenka. Muna fatar Allah ya taimake mu. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. وبعد، أيها المسلمون، أيها المسلمون، وحديث آخر عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أمي أبتلتت نفسها، أي ماتت فجأة، وإني أظنها لو تكلمت تصدقت، فلي أجر أن أتصدق عنها؟ قال: نعم. رواه مسلم. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فإنك سميع قريب مجيب الدعاء. Wannan huduba ta biyu, a godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, kuma na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya.
Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsiya da amincin Allah ya tabbata ga bawan Allah, manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Bayan wannan, ya ku yan uwa musulmi, hadisi kuma wanda ya zo na biyu, wanda aka haso daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce wani mutum ya zo ga ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Uwata ta mutu fuju'a, uwata ta yi mutuwa ta fuju'a. Ni ina san da a ce ba fuju'a ta yi ba, to da ta yi magana, da ta yi sadaka. Shin na samu akwai lada a yi mata sadaka akan abin da ta wani?" Ya ce, Annabi ya ce, "Eh, akwai." Saboda haka nan za a yi mata sadaka akan wannan abin da ya faru nata wanda ta mutu, wannan ana iya a yi mata sadaka. Allah ka gafarta min, Allah gafarta ma iyayena da dukkan muminai maza da mata, da dukkan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, rayayyu da matattu a cikinsu duka, ya Allah. Allah, kai ne mai ji kuma wanda kake kusa. Allah, kai ne mai karɓa addu'a. Allah, karɓa addu'a mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.